روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraro da wanda suke kallon mu a wannan tasha na Sunna TV, a cikin wannan darasi namu na littafin nan mai albarka, littafin Fiqhul Muyassar, inda muke koyon addini cikin sauƙi. Idan masu sauraro ba su manta ba, a darasinmu na baya mun yi bayani akan abin da ya shafi wato wanka na mustahabbi, muka kuma ga yadda ake yin taimama a karantarwar addinin Musulunci da kuma abin da ya shafi taimama. A yau kuma za mu tashi a wani hukunce-hukunce wanda ya shafi mata su kaɗai banda mazaje, wato shine hukuncin da ya shafi jinin haila da jinin biki da kuma istihada. Tukuna ya kamata mu gane cewa menene ma haila. Malam sai ya fara da definition, ta'arifi, cewa ta'ariful haid, ya ce alhaidu fil lugha huwa sailan. Wato idan aka ce haida, wato da yaren Larabci shine as-sailan, wato kwarara. Abu haka ya dinga kwarara, da Larabci sai a ce haidu. Da shari'a kuma, wato shari'ar Musulunci, yadda malamai suke cewa, suka ce dammun ya khuruju min qahari rahimil mar'a, wato wani jini ne wanda yake sauka wato daga can wato mahaifan mace, fi auqatin ma'aluma, a cikin wasu lokuta sanannu, min gairi maradin wala isaba, ba tare da rashin lafiya ya same ta ba, kuma ba wai wani abu ba ne kawai. Wa innama hiya shay'un jabalallahu alaihi banatu Adam, wani abu ne kawai wanda Allah ya halicce mata 'yan Adam, ya halitta musu wannan ɗabi'a nasu. Sai ce wasinnu alladhi tahidu fihi almar'a, ya ce shekarun da mace take yin jinin haila a cikinsa, ya ce galiban, mafi yawanci, ba dalle zai zama haka ba, mafi yawanci, ya ce min sinni tase, daga cikin shekara na 9, ila 50 sanatan, zuwa shekara 50. Karancinsa yana farawa daga shekara 9. Ba mamaki a samu wata cikin shekara 8 ta yi jinin haila, ba mamaki wata kuma a shekara 10 ba za ta yi ba, za ta kai 11, 12, har 13 ma kamun ta yi jinin haila. Amma mala yake ce mana galiban daga shekara 9, kuma sau da yawa yana yankewa a shekara 50. Amma kana samu wata shekara 55 tana jinin haila, amma ba su da yawa. Sai mala ya ci gaba da magana akan cewa yana ba mu labari cewa launuhu, shi kalan jinin haila abu ne wanda yake ɓoye, amma Musulunci sai da ya fito da shi don a karantar da mutane su fahimci cewa wannan addini ne. Ya ce yana daga cikin wato yashtardu fi damul haid an yakuna ala launin min alwani damul atiya. Ya ce in dai jinin haila ne, zai kasance daga cikin waɗannan kaloli wanda ya shafi wannan nau'i na jini. Malam sai yake gaya mana na farko, wato as-sauda. Idan aka ce as-sauda, wato da ya kasance baki, saboda hadisin nan na Fatimatu bintu Huwaishin, Allah ya ƙara mata daraja, take cewa, wato ita Fatimatu bintu Huwaishin ta ce annaha kanat tastahidu faƙala laha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ta zo ta ce mun kasance muna yin haila, sai muka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake gaya mana iza kana damul haid fa innahu aswad, idan fa jinin haila ne yana zuwa baƙi ƙirin, ya arifu, da wannan ake gane shi. Fa idza kana zalika, idan har ya kasance haka ya zo baki, fa amsiki anis salati, to ki kame daga yin sallah. Fa idza kana al-akhir, idan ya zo ƙarshe, fatawadda'a wa salla, sai ki alola. Alwudu a nan algusulu, sai ki wanka, sai ki sallah. Fa innaha huwa irqun, In ya wuce wa'annan kwanaki kuma ya fita daga cikin wannan, to ya zama to fashewan jijiya ne. Al'irqu shine al-istihada, wadda bayanin sai yana zuwa nan gaba insha Allah a cikin babi na istihada. Kala na biyu wato shine wato humra, wato humratun. Idan aka ce alhumra shine ja. Malam sai yake gaya mana li'annaha huwa asalul launud dam, shine asalin kalan jini ja. Wani jinin yana zuwa a siffansa na ja. Sannan sai malam ya ce mana asufra na uku shine kuma ya zo da kala yellow. Wato idan aka ce yellow, ruwan kwai. Wahiya ma'un tara'ul mar'a kasaidu ya alu asfar. Ya ce mace za ta ga wani ruwa ne wanda yake sauka kaman ɗiwa, amma shi jini ne na haila. Malam sai yake gaya mana wato na biyar alkhudura. Idan aka ce alkhudura shine wato tsakanin baki da ja, yana tsakani fatsi-fatsi kenan tsakaninsa. Saboda me yasa ya ce wahiya tawassudu bainal launul abyad wal aswad, yana yake tsakanin launi baki da kuma launi fari. Sai ce kalma'ul wasik, kamar ruwa ne wanda ya cakuɓa ɗan uwansa. Saboda hadisin Alqama Ibnu Abil Alqama, hadisin Alqama bin Abil Alqama yake cewa an ummihi, ya ji a wajen mamansa, saboda kes ɗin mata ne, a wajen mamansa sahabin ya ji wannan labari. Ya ce na ji a wajenta Murjanatu maula Aisha, ita wannan wato maman nashi ita ce Murjanatu baiwar na Aisha ɗin nan wanda ta yanta ta. Qalat, tana cewa kanan nisa'u ya isna ila Aisha, mata suna kawo ƙara ko suna zuwa tambaya wajen Nana Aisha, saboda ita mata ce ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato ita Ummul Muminin kenan. Bidaraj, idan aka ce bidaraj wato shine abun da ake nufi jam'u darj, wa huwa wada'un tad'u fihi al-mar'a at-tiba. Shi ce wani auduga ne wadda mace take sa wato kamar tulare, sai ta sa a cikin wato farjinta lokacin ta gama jinin al'ada, ta gane cewa jinin ya ƙare ko kuma akwai saura. Wannan shi wanda ake kira addarj. Ta ce mata suna zuwa da wannan addarj ɗin, idan suka zo fihi kursufin, a jikinsa da auduga, shi wannan audugan suna zuwa da shi. Idan suka zo fihi sufaratun, a jikinsa za a ga wani abu fatsi-fatsi hakan nan. Idan aka ga wannan minad damul haidi yas'aluna anis sala, in suka zo sai ce ya Nana Aisha, ki duba mana wannan jini, yanzu haka ya yanke, za mu iya mu yi wanka mu yi sallah? Kaga yadda matan sahabbai suke koyon addini a wajen matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa yin abu da ganganci. Fataqulu lahunna, sai Nana Aisha ta ce musu la tu'ajjalu hatta tarawnal qissatuhu. Tace kada ku yadda ku bar wato sallah hatta tarau qissatan. Idan aka ce alqissatul bayda huwa an takhrujul qat'u wa harkatuhu bayda la taqduhu sufra, sai an sa audugan an fidda shi an ga babu komai abun da ya shafi ja ko yalo ko wani abu haka. To wannan ya tabbata kenan an tsarkaka. Daga nan sai mace ta yi wanka, sai ta yi ƙoƙarin yin sallah. Sai Nana Aisha ta ci gaba da gaya musu cewa albaida tudiri bizalika dahara min alhaid, daga nan mace ta samu tsarki sai ta yi ƙoƙari ta yi sallah. Sai ce hadha sufra wal kudra la takunu haidan illa fi ayyamil haid, wato shi wannan da jaɗin da kuma yelo baya kasancewa jinin haila sai a cikin kwanakin hailan mace. In ya fita daga cikin kwanakin hailan mace ya zama istihada, wato fashewan jijiya ne. Sai ce amma badul inkita'il ayyamul idda, amma idan ya fita daga cikin kwanakin da ake irgawa fala ta'addu haidan, ba a irga shi a kwanakin haila. Wanda za mu ji menene kwanakin haila an jima nan gaba insha Allah. Sai ce walau takarrara zalika, ko da hakan ya maimatu, li hadisi Ummu Atiya, saboda hadisin Ummu Atiya Allah ya kara mata daraja, kala take cewa kunna na uddul khudra was sughra ba'da daharati shay. Yake cewa kunna la na uddu khudra wa sugura ba'da tuhuri shay'an, tace ba ma irga abun da ya shafi jini yelo da kuma abun da ya shafi wato mai kala fatsi fatsi a matsayin jinin haila, matukan ya fita daga cikin kwanakin jinin haila. Wannan Ummu Atiya take wannan magana. Fadalla zalika, wannan shine yake mana nuni akan cewa anna sufra wal khudra, lalle shi wannan jini fatsi fatsi da kuma wanda yake yelo, wato ba da ɗahara bayan mace ta yi tsarki, la tu'addu shay'an, Ba a lissafin shi a matsayin jinin haila ne. Wa inna ma huwa mislil baulu, wato yana nan matsayinsa, hukuncinsa kamar hukuncin fitsari ne. Taktadil wudu, idan aka zo kawai sai a yi tsarki, sai mutum ya alola. Malam sai ya ci gaba da cewa muddatuhu, adadin shi kwanakin haila kwana nawa yake yi? Malam yake gaya mana la haddu fi shar'i li aqallihi wa aksarihi. Shari'a bai tabbatar maka cewa ga iya kwanakin adadinsa ta ƙasa ko kuma yawansa ta sama ba. Malam sai ci gaba da ce mana alarraje, abun da ya fi rinjaye a maganganun malamai, wa inna ma yarji fihi ila ada, ana komawa ne zuwa ga al'adan mace. Menene al'adan mace? Shi yasa ka ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato ku koya wa 'ya'yanku sallah tun suna shekara 7, wadribuhum lil ashar, in suka kai shekara 10 ba sa yin sallah to ku dan buge su, wa tufarriqu bainal madaji, ku raba musu wajen kwanciya. Malaman fiqh suka ce maza a sanya musu beshit baki, mata a sanya musu beshit fari. Sannan kuma aikin jatuma ne ta dinga checking inda suke kwana. In ta zo zanin gadon da 'yan mata suke kwana a kai, ta ga alaman jini-jini wadda shi ba jinin ciwo ba kuma babu wadda yake da ciwo a cikinsu, sai ta binciki 'ya'yanta, sai ta gane cewa wannan jinin al'ada 'yarta ta fara. Kaga wannan wani fiqihu ne wanda iyaye ku ba ku kula da wannan abu ba. Shi yasa kullum ilimi yake da daɗi. Idan kin ga alaman jini sai ki kira su duka ki yi checking nasu. Zo in ta ga saboda kunya za ta ji, ba za ta yi cewa ga jini yana fitan mata a jikinta ba, za ta ɗauka ko za a ce ta yi iskanci ne ko wani abu. A lokacin sai ki kira ta, ki mata muƙaddima mai kyau, ki mata nasiha: wance eh, Allah Maɗaukakin sarki ya halice mu, mu mata muna da wani larura wadda jini yake zuwa mana bayan in mun girma, wadda kowane wata jinin nan yana zuwa. Na kamar alama jinin nan ya zo miki, amma ba wai sai mutum ya yi iskanci ba, ba kuma rashin lafiya ba ne, ba komai ba. Wannan abu dama yana faruwa, wanda yake na alaman kin girma. Tun yaushe jinin ya fara zuwa miki? Ta ce da daddare na tashi, da safe kawai sai na gan shi. Sai ki fara irga mata tun daga ranar shine ɗaya. Sai ki nuna mata yadda ake sanya wato auduga na al'ada ko na zamani ko na gargajiya. Sai ki ce to daga yanzu ba za ki yi sallah ba sai jinin nan ya yanke. Sannan ki nisanci wasa da mazaje, dan daga yanzu kin girma. Yadda za a rubuta min zunubi in na yi laifi, haka da a rubuta miki. Haka kuma in kika yi aikin lada za a rubuta miki kamar da in na yi aikin lada da a rubuta mini. Sannan kuma daga yanzu kin zama cikakkiyar mace. To a daidai wannan lokaci sai ki dinga duba mata da safe da yamma, da safe da yamma, da safe da yamma. In yayi kwana 3 sai ya ɗauke, to wannan shine asalin jininta na al'ada. Idan ya yi kwana 4 shine asalin jininta na al'ada. Idan kwana 6 ya ɗauke, wannan shine ake cewa yarju ilal al'ada, a mu koma zuwa ga asalin kwanakin al'adanta. ‘Yan uwa musulmai, wato sai mala yake gaya mana cewa walakin aftaha Sheikh bin Baz, sai dai Allama Sheikh Ibn Baz ya ba da fatawa, Allah ya ƙara masa daraja, ya ce bi annal mar'ata la ta tajawazu kamsata ashar yawman, mace ba ta wuce kwana 15 tana jinin al'ada. Wani abun da Allama bin Baz ya ba da labari a cikin wato Ad-Daharatul Muslima, wani littafinsa da ya yi mai suna Ad-Daharatul Muslima, ya ce ba sa wuce kwana 5. Wa ma za da ala zalika fa huwa damul fasad, ya ce duk abin da ya wuce kwana 15 na jinin haila ya zamanto wato jinin barna ne, fashewan jijiya ne. Sannan wato mala yake cewa wannan shine iya kwanakin adadin jinin haila. To dama mala ya haɗa babin guda uku, ya ce da jinin haila da jinin biki da kuma abun da ya shafi annifas, shine jinin biki, sannan kuma sai al-istihada. Sai mala ya kawo mana ta'arifi na abun da ake kiran shi annifas. Idan aka ce annifas, wato huwa dammul khariju min farjil mar'a, wani jini ne wanda yake fita wato a cikin wato farjin mace bi sababi wilada, saboda dalilin ta aihu, wato saboda dalilin ta aihu, wa in kanat mauludun sakata, ko kuma abun da yake cikin nata ta yi barinsa. Idan ta yi bari wannan jini zai zo, haka kuma idan ta aihu shi ma zai zo. Sunansa da wanda aka yi bari da wanda aka aihu sunansa damun nifas. Sai mala yake gaya mana muddatuhu, shi kuma adadin kwanakin jinin biki kwana nawa ne. Annifas shine abin da Bahaushe yake cewa biki, kwana nawa ne?
Sai ce muddatuhu, sai ce aki alkarim almuslim, ya kai dan uwana mai karimci musulmi, ya ce anna aksar muddatun nifas 40 yawman, ya ce adadin kwanakin jinin biki yawansa shine kwana 40, amma yana iya kasancewa sati 2 ko kwana 10 ko kwana 8. Wata ta aihu jinin ya yanke, za ta yi sallah kuma da zaran jinin ya yanke, amma duk daɗewansa baya wuce kwana 40. Shi yasa kaga ɗabi'a da al'ada na malam Bahaushe sai ce matarsa ta je wanka, sai bayan kwana 40 za ta dawo. To wannan yake gaya mana cewa baya wuce kwana 40, saboda hadisin na Ummu Salma, Allah ya ƙara mata daraja, take cewa wato kanan nufasa tajlisu ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lalle mata masu jinin biki suna zama a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam 40 yawman, ba sa wuce kwana 40 suna zaune ba su yi sallah ba. Da zarar ya wuce kwana 40 to ya fita daga jini kuma na biki. Kala Imamu Turmuzi, Imamu Turmuzi yake cewa wa qad ajma al ulama min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa tabi'in, lalle malamai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wa tabi'ina da wa'inda suka biyo su a baya, wa man tabi'a ba'dahum, da wanda suka biyo wa'incan kuma a baya, ya ce annan nufasa tad'u salata arba'i la annan nufasa tad'u salata 40 yawman, lalle mace mai jinin biki tana iya barin sallah ne na kwana 40 kawai, illa an tara Tehran qabla zalika, sai dai in ta ga tsarki ne gabanin wannan, wato gabanin kwana 40, kwana 8 ne, kwana 10 ne, kwana 15 ne, kwana 20 ne, kwana 30 ne, da ta ga tsarki wato jini ya daina zuwa, daga nan kuma za ta fara sallah. Sai ce illa, shine ma'anar illa an tara Tehran qabla zalika, fa in tagtasil, idan ta yi wanka wata sallah za ta ci gaba da sallah. Wa idza ra'at dam ba'da 40 yawman, idan ta ga jini kuma bayan kwana 40, fa in aksara ahlil ilm qalu, yawanci malaman ilimi suna cewa la tad'u salata ba'da 40 yawman, ba ta barin sallah bayan kwana 40, wa huwa qaulul aksarul fuqaha, ya ce wannan shine magana na mafi yawancin malaman fiqihu, wanda ka dubi wannan magana yana cikin wato Ad-Daharatul Muslima, wani littafi na Malam Bin Baz, Allah ya saka masa da alkhairi. Yace ma yuharimu alal haid wan nufasa, menene abun da yake zamantowa haramun wato ga mace wanda take cikin jinin haila ko kuma take cikin jinin biki? Sai ya ce na farko akwai abubuwa da suke haramu, wato as-salatu was-sawm, wato yin sallah da kuma yin azumi, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa alaysa idza hadatul mar'a lam tusalli wa lam tasum, ashe mace ba idan tana cikin jinin haila ba ta yin wato ba ta yin ba za ta yi sallah ba kuma ba za ta yi azumi ba. Wannan hadisi a cikin littafin Bukhari da Muslim. Fa idza daharat, amma idan ta yi tsarki min alhaidi la taktadi sala wa inna ma taktadi sawm, ba za ta biya sallan ba amma kuma za ta biya azumin da ta sha. Wannan ma yana cikin littafin Bukhari da Muslim, hadisin na Aisha kala take cewa kunna nahidu ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance muna yin haila a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa kunna nu'ammiruna bi qada'i sawm, Annabi yana umurtar mu da mu biya azumi, wala nu'ammiruna bi qada'il wato as-sala, ba a umurtar mu da mu biya wannan sallah. Wato abu na biyu wadda mace ba za ta yi ba tana cikin jinin haila shine ad-dawafu bil bait, wato ba za ta yi dawafin ɗakin Ka'aba ba. Wa qad taqaddama dalilu ala zalika fi ma yuharrimu alal muhdis, wato saboda duk mutumin da baya cikin tsarki ba zai dawafi ba. Dan bambancin da yake tsakanin dawafi da sallah shine kawai ana iya magana a sallah, ana iya magana a dawafi, ba a yin magana a sallah. Sannan sai na uku, wato mala yake gaya mana alwadu'u fil farji, wato saduwa da mace a cikin farjinta idan tana cikin jinin haila namiji ba zai sadu da ita ba, haka kuma tana cikin jinin biki wato namiji ba zai sadu da ita ba, saboda haramci wato da Allah madaukakin sarki ya haramta na saduwa da mace mai haila da kuma mace mai jinin biki. Dalili akan haramcin wannan shine ayan nan na cikin Alkur'ani mai girma wanda Allah madaukakin sarki yake gaya mana cikin Suratul Baqara aya na 222 wanda yake cewa fatazilun nisaa fil mahidi hatta taqrabuhunna fa idza tadahharna fatuhunna min haythu amarakumullah nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum annashitum wa qaddimu li anfusikum, har zuwa ƙarshen aya inda Allah madaukin sarki ke gaya mana fatazilun nisaa fil mahidi, inda suke tambayan sahabbai suke tambayan sa yas'alunaka anil mahid, suna tambayan ka dangane da abin da ya shafi almahid, ai almakanu alladhi yakhruju alhaid, inda hailan yake fita, wato ramin da Ainihin jinin haila yake fita. Sahabbai suna tambayanka dangane da cewa shin idan mace na haila da iya saduwa da ita? Sai Allah ya ce wato qul huwa adhan, ka gaya musu wannan abu shi ƙazanta ne. Shi jinin da yake sauka a wajen lokacin din wajen ya zama to ƙazanta. Fa'tadilun nisa'a fil mahidi, wato ku nisanci inda mata suke yin haila a cikin kwanakin su na haila. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su ku ce za ku sadu da su, hatta ya ɗahurna, har sai sun yi wanka. Fa iza ta ɗaharna, idan kan suka yi ga suka yi wanka jinin ya ɗauke, fatu hunna min haisu amarakumullah, ku zo musu ta inda Allah ya umurce ku. Wato nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum annashi'tu, matayenku na aure gonakinku ne, ku zo musu ta inda kuke so. To daga nan yan uwa musulmai, idan muka fahimci wannan, sai hadisin nan kuma na Abu Huraira, Allah ya kara masa daraja, kala yake cewa an nabi sallallahu alaihi wasallam qal, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa man ata ha'idan, duk wanda ya zo mace mai haila, au imra'atan fi duburiha, ko kuma ya zo mace ta wato baya inda take yin bayan gari, au kahinan, ko kuma ya je wajen boka, faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika ya kafircewa abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wannan kaga hakika hatsari ne mai girman gaske a ce mutum ya zo matarsa tana cikin jinin haila saboda ya saba al'amarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya saba al'amarin Annabi kuma yana tare da tashin hankali a nan duniya, yana kuma tare da bala'i a tashin alkiyama. Kala Imamun Nawawi, Imamun Nawawi da ya tashi magana a cikin sharhan wato wannan hadisi din, in ka dubi littafinsa wato mujalladi na 3 shafi na 204, yake ce walau itakada muslim halla jima' al-ha'id fi farjiha sara kafiran. Yace inda a ce musulmi wato zai kudurta cikin zuciyarsa halal ne yin jima'i da mace mai haila a cikin farjinta a lokacin da ke cikin jinin haila, ya zama kafiri murtaddan, ya yi ridda ya bar musulunci, wa iyazu billah. Walau fa'alahu al-insan ghayra mu'taqidan hallahu, inda mutum kuma zai yi haka ba tare da yana itikadin halaccin haka ba, fa innahu kana nasiyan au jahalan, mutum ya yi haka cikin mantuwa ko kuma cikin jahilci, bi wujudil haidi, bai san cewa tana cikin jinin haila ba, au jahala bi tahrimihi, ko kuma ya jahilci haramcin wannan abu, au karahiyatihi, ko kuma kin wannan abu, fala ithma alaihi. Mala ya ce wannan ka babu laifi a kai shi, wala kafarata, babu kuma kafara a kansa. Wa in daharat, wato idan ta, wa in da'aha, idan wa in watsaha, wato idan ya afka mata amdan da gangan, lima bil haidi, aliman bil haidi, ya san da cewa tana cikin jinin haida, wa taharim, da kuma ya san da cewa haramcin wannan, muhtaran, kuma shi ya zaɓi yin hakan ɗin, faƙadir takaba ma'asiyatan kabiratan, haƙiƙa ya ɗauki laifi, laifi babba. Nassa Shafi'i ala annaha kabiratan, hakan nan Imamu Shafi'i ya nassanta wannan cewa wato laifi ne, laifi babba. Kan manta fa shi Imamu Muslim, wato shi Imamu Muslim yana cikin, Imamu Nawawi yana daga cikin mashaba na Imamu Shafi'i, shi yasa duk magana ka sai ce Shafi'i ya ce kaza. Sai ce wa fi wujubi kaffarati qaulan, sannan kuma a dangane da maganar kafara kansa akwai maganganu wato guda biyu. Qala Sheikh wato Abdul Azim al-Badawi, ya ce Abdul Azim Badawi hafizahullah yake cewa wal qawlu raji, magana wanda take ita ce na wanda ya fi rinjaye, al kafara, shine akwai yin kafara akan mutumin da ya san haka amma bai da itikadi akan haka, amma kuma shi ya zaɓi haka ya sadu da ita, akwai kafara a kansa. Ya ce saboda hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa daraja, yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa fil ladhi ya'ti imra'atuhu wa huwa ha'idan, mutumin da ya zo matarsa tana cikin jinin haila, faqala, sai ce ya tasaddaqa bidinar, wato zai sadaka da dinari, au nisfu dinari, ko kuma da rabin dinari. Wattakhyir fil hadis arraji, abun da yake zabi da aka bayar dinari 1 ko dinari 2, ila tamarik bainal ula dam wal akhir, an ba da zaɓi ne dangane da farkon jini ko kuma ƙarshen sa. Yace lima sabata an Ibnu Abbas, saboda wani hadisi da aka samu na Abdullahi dan Abbas marfu'an, yake cewa anna ashabaha fi Fauri dami tasaddaqa bi dinar, wanda kuma ya zo mata a farkon jinin, wato zai yi sadaka da dinari 1. Wa in kana fi akiri fa wato sinfu dinarai, wanda kuma ya zo mata a ƙarshen jini ne zai ba da wato fanisfu dinar, zai ba da rabin dinari. Saboda ganin ƙurewar lokaci, za mu koma za mu ɗauko daga baya a darasinmu na gaba insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wadda muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana. Wasu bihanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nasara dai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kar ku manta muna tare da Sunna TV.
روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا